Kagan kai maganan Abubakar radiyallahu anhu, Umar da wayannan sahabbai, kowa zai yarda da su, kowa. Kun ga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, abun nan ne, surukin Annabi ne. A cikinsu a lokacin Annabi ba kowa zai yarda da shi ba. Abubakar kowa zai yarda da shi, Umar kowa zai yarda da shi, Usman kowa zai yarda da shi, Aliyu fa ba kowa ba, domin suna ganin shi mai daidai kansu ɗaya. Abdullahi bin Umar ɗin ya faɗa, ya ce bayan Annabi alaihi salatu wassalam ba wanda muke fifitawa sai Abubakar, sai Umar, sannan Usman. Bayan haka muna ganin kanmu daidai, takwara da takwara, tsara da tsara. Saboda haka
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ahlus sunna, ahlus sunna, ahlus sunna an bata, an bata, batan ya tafi, yayi nisa, yayi nisa wallahi. Taro da irin wa'annan mutane ba zai taɓa yiwuwa ba wallahi. Kaga mutum da gemu da hurhura amma yana magana irin ta wawaye da san abin da suke yi ba. Wallahi tallahi ku yi haƙuri ahlus sunna. Wannan gaskiya ce kawai, kuma ita ce ya kamata mutane su gane. Wallahi mutanen nan gara su riƙa fitowa suna magana irin ta wauta, masu hankali da masu tunani su gane, su gane cewa eh lalle wa'annan mutanen sun ɗora su akan keken ɓera ne. Kuma ku fahimci cewa lalle da lalle wa'annan mutane abin da suke ba gaskiya, ba alamar gaskiya, shirme ne kawai a cikin zalla. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ka je irin wannan maganan da yake yi, ba falsafa, ba balaga, ba mati, ba duka wani abu da ka sani na ilimi babu shi ko ɗaya a cikin wannan maganar tashi. Wallahi shirme ne kawai da soki burusu. Wai dan Allah dan Annabi, wannan irin wa'annan malaman wallahi idan suka yi irin wa'annan maganganun kawai kamata a kafe su a musu dariya kawai, shine kawai wallahi abin da ya fi dacewa da su kawai. Wani tsayawa musu raddi irin wa'annan ma duk shirme ne wallahi tallahi. Kawai a kafe su a musu dariya. Magana ce da hankali, hankali salimi wallahi baya daukanta. Da har kake magana cewa wai Imamu Ali yaro ne, su Abdullahi bin Umar suna ganin shi daidai shi ne. Saboda haka dukkan musulmai ko duk duniya sun yi ittifaki aka Abubakar da Umar da Usman, amma banda Imam Ali bai taba riƙe abin da na musulunci ba. Imam Ali alaihi salam bayan wafatin fiyen halitta shine jagoran al'ummar musulmai na addinin da manzon Allah fiyen halitta Muhammad bin Abdullah ya kawo a duniyar nan. Wannan hakan take, ko ka da ko ka baka yadda ba, wannan gaskiya ce ta tabbata. Sannan kuma ka sani rashin yin wilaya ga ahlus sunna ga Imamu Ali ga manzon Allah ba shine yake nuna cewa addinin musulmai ba su yadda da wannan ba, sun yi ittifaki da wa'annan mutanen da suka zalunci manzon Allah. Ba shine yake nuna cewa suke kan gaskiya ba, wa'annan da suka kibin abin da manzon Allah ya ce. Da kake magana cewa duka an yi ittifaki, su waye suka yi ittifaki? Ko ahlus sunna ba? Eh, ahlus sunna ku kan kun ittifaki ba za ku bi abin da Allah da manzon sa ya ce ba, za ku bi mene abin da wa'annan sahabban suka ce shine. Kuma wallahi da zarar al'ummar musulmai da ma waɗanda ba musulmai suka gano cewa lalle tushen al'amarin nan tun farko waɗannan shugabannin kun nan sun batar da ku, sun kibin umarnin manzon Allah, to kun riga kun faɗi ƙasa. To yanzu kuke tona ma kanku asiri. Wallahi irin waɗannan maganganun da ke kuke kuna tona ma kanku asiri, da har yana maganar cewa wai Abubakar ne da Umar da Usman da waye su ne waɗanda suke manyan da Allah subhanahu wataala ya ce abi, ko kuma su ne jagoran da ya kamata a yi wilaya a kansu. Amma banda Imam Ali, shi wannan yaro ne yana a sa'an su Abdullahi, su Talha bin Zubair, su Abdurrahman bin Auf, Talha duk sun riga sun yi mubaya'a ga to su sai mene? Su waye? Su amene? Su mene? Su amene? Su ne wanda Allah da manzonsa ya ce mu bi, mu yi riko da su? Kaga mutum da hurhura da gemu, wai karatu ya je ya zama dakta, amma in ya zo na magana sai kaga yara ƙanani, ƙaramin yaro wanda bai je makaranta ba ya san wannan magana da ke faɗa shirme ne yake wallahi tallahi. Shirme zahiri a fili da ba ma wallahi ni na rasa ma wai ta ina za a kama wannan mutumin wa a yi mishi raddi irin wannan magana da ya ta dariya ta shirme. Wallahi ko cikin ku ahlus sunna sun san wannan magana da ka faɗa wallahi shirme ne. Su ɗin ma wasu su suna bi ne suna tunanin gaskiya kuke, shi yasa suke bin. Amma da zarar irin wayannan maganganu suna fitowa sai su gano cewa okay, ashe da farko fari duk an ɗora mu akan keken bere ne ba mu sani ba, sai yanzu muka gano gaskiya. Irin wayannan maganganun da kuke na shirme sai a fahimci cewa eh lalle ashe kan ɓata kuke zahiri.
Ba baɗini ba. Wannan wallahi fili ya fito ƙarara. Makiya Allah ne ko makiya manzon Allah ne, makiya addinin musulunci da manzon Allah ya ce ai shi ne aiki. Sunna fa ta riga ta tafi fa. Wallahi ta tafi. Jana'iza kawai. Ni wallahi ma fahimta ta ma jana'izar ma riga an gama. Wallahi an gama. Yanzu mutane kai ya waye wallahi. Kai ya waye. Duk irin shirmen da magabatan ku suka kulla a can da na kisar iyalan gidan manzon Allah da gaya mafiyayyen halitta maganganun da bai dace ba. Ai yanzu kuna ganin alama yake bayyana irin maganganun da magabatan ku suke gaya wa fiyayyen halitta tun yana raye da bayan ya bari. Yanzu wasu daga cikin ku suna faɗan kan makamantan wannan abu, ya kuke ganin duniya suna mai da martani a kansu? Har ku ahlus sunnan da su da ba su gane gaskiya, ba su san gaskiya, suna tunanin gaskiya ne suke bin ku. Daga cikin ku ana samu da suke fitowa suna kin yadda da wannan abubuwan da kuke. Ga alama ce ta nuna cewa lalle yanzu Allah ya kawo ƙarshen ku fa. Wallahi shirye-shirye ne kuma baya hana mutuwa. Wallahi wannan maganar da kake yi magana ce ta ban dariya. Wallahi ba magana ce ma da hankali zai tsaya ya nazari akan ta ma har ya gano wai wannan maganar da yake ya ya kamata a bi ai. Ni wallahi na rasa ma. To ina wurin kama wannan maganganun nashi? Ƙarya kawai fili, shi da kanshi yana ƙaryata kanshi, yana ma maganan kana ji ma tsoro yake ji. Ba malam. Allah malam, yanzu dai a dai koma dai a samu wata sana'a da za a yi, shi ne kawai. Wallahi Allah ya riga kawo ƙarshen ku, alhamdulillah. Allah subhanahu wataala ya kawai. Innal arda yarithuha al ibadiyas salihin. Kuma wallahi ramin ƙarya kwararre ne. Ƙarya hure take ba ta yaya. Imam Ali wallahi tallahi ya wuce nan. Wallahi dama ba mai son sa sai mumini, ba kuma mai kin sa sai munafiki. To dan an samu waɗanda suka kisa, to ai ya tabbatar da cewa munafukai ne. Yes. Kawai ya nuna munafurci sa fili. Kai yanzu kana nuna mutane kai tsaye, kana gaya mutane magabatan ku munafukai ne, kuma mafi yawanci duka mutane munafukai ne waɗanda suka kibi Imam Ali. Haka ne, gashi kana fitowa kana bayyana ma kanku asiri, kana tona ma kanku asiri. Domin kiya Imam Ali kiyayyar sa, kin sa kin manzon Allah ne, kuma munafurci ne, alamar munafurci ne. Wannan hadisan ingantattu a cikin littattafan ku. Yawa, ba wai magana bace ta shaci faɗi ba. Magana ce kai ka sani kuma ka karanta, amma ba damuwa, lokaci zai bamu da hadisan da komai, duk da cewa kuna gani ba ma hadisi ba, ayar Alƙur'ani sukutum idan ba ta yi daidai da ra'ayinku ba, ba ku ɗauka. Eh, shi ne kawai. Wallahi ko hadisi nawa za a kawo muku, a faɗa muku a littattafan ku ne gashi a rubuce, amma wallahi ba za ku yi amfani da shi. Da kuna ma amfani da hadisan da suke cikin littattafan ku, wallahi da ba ku riƙa yin wannan ƙaryar ba. Wallahi da kuna amfani da hadisan da suke cikin littattafan ku na gaskiyar, wallahi ba ku yi irin wannan ƙaryar ba. To su ma littattafan na kuma sai ku zaɓi abin da kuke so. Wannan sun wani dodorido ne, sai suka kawo hadisai ingantattu suka sa a cikin littattafan, suka kawo banzaye suka sa. Da suna amfani da mazayen ka tashi magana ko wani abu za su yi magana da wannan ingantaccen hadisi, amma ko ba sa aiki da shi. Haka kamar da ka san Qur'ani sun ɗauko shi sun aje shi a matsayin dodon bango ne, dodon abin nan ne a gurin su, dodon bango ne a wurin su. Duk abin da za su faɗa idan ya shaɓa wa Qur'ani shine za su riƙe, shine abin riƙon nasu, amma in ya daidai da Alƙur'ani wallahi ba sa amfani da shi. Wallahi ba sa amfani da duk abin da ya dace da Alƙur'ani da hankali da musulunci. Wallahi wa'annan ahlus sunna ba sa aiki da shi. Ni ban ga abin da suke wanda ya dace da Alƙur'ani da hadisi ba. Wallahi daidaita da sallar nan, da alwalar da suke, da zakkar da suke, da azumin da suke, wallahi duk ya saba da yadda Allah da manzon sa ya ce. Wallahi duka ba abin da ni ban ga abu guda ɗaya da mutum zai kama ya ce wai ahlus sunna wal jama'a suna yin shi ya dace daidai da yadda Allah da manzon sa ya ce a yi suke yi ba. Kai daidaita da kaɗaita Allah subhanahu wataala, sun ce wai mala'iku guda huɗu ne suke ɗauke da shi. Ba ma mala'ikun mutane huɗu, da mala'ika da doki ne ko jaki ne da kuma baƙin menene, wasu abubuwa dai guda huɗu ne suka lissafa, wanda suke in yayi fushi sai su yi nauyi, sai ya musu nauyi, ya riƙa ɗora musu azaba suna jin nauyi. Allahnsu yana kaza. Kai, Allah isa wannan ku ci gaba da yi, Allah ya ƙara tona muku asiri. Wallahi alhamdulillah akwai raddi ba ko da ki ba ma raddi akan wannan magana, wallahi sai dai a yi dariya.